A'a, shi abin da yake magana malamin yana magana a cikin al'amura da ake tafiya da su dangane da bincike a cikin sha'anin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Wannan akwai wanda ke baya buƙatar bincike mai zurfi, shine daruri, a fili ike kawai, kowa da malami da jahili duk ya san wannan. Amma nazari shine ke buƙatar bincike da zurfafawa. Shi za ka ga suna ta falsafa ai, laukana kaza lakana kaza, laukana kaza lakana kaza. Wannan shine wanda yake binciken hankali ake. Sai kuma wanda Ƙur'ani yakan yi ƙoƙari yake jawo hankalinmu a kai, sai ya ɗora mu ya ce bincika kaza. Inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. To wani fikir Annabi alaihi ce walil liman qara hazihi al ayata wa lam yatafakkar.
Subhanallah.
Banu da shiga uku ya tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar bai yi tunani ba, sai kai fikir. Inna fi khalqis samawati wal ardi, halittar sama da ƙasa, sai kai nazari, ka kalli yadda take ƙasar, yadda aka shimfiɗa ta, aka danne ta da duwatsu, sannan aka yi ta salo-salo, wata mai laushi, wata mai tsandauri, wata za ta karɓi shuka iri kaza, ba za ta karɓi iri kaza ba.
Ya subhanallah.
Kai sara kai abin duk da za ka yi amma ta taɓa ca ufan ba. Wannan sai kai nazari akan wannan irin rabe-rabenta da take. Wal arda ba'da zalika dahaha, sannan akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Duk wannan ka gani. Sannan duwatsun judadun bidun wa humrun wa garabibu sud, kallo wannan. Wa min al'an'ami wad dawabi muktalifun alwanuhu kazalik. Sai ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu wannan ilimin da suke ganin wannan ilimin hankalin su kai, su ne masu tsoron Allah, su ne ulama. To wannan kaga nazari ne, sai ka bincika. Wa fi anfusikum, zai ce afala tubsirun. Inda zaka kalli kanka din, ka duba yanda aka yi ka tun daga ɗigo,
Inna lillahi.
in yi mintuna sai ya doyi, amma shi aka mayar mai motsi da ƙashi da jini da tsoka da tunani da hange da hankali da ilimi.
Wai. Inna lillahi. Jagorancin mutane.
Ka gani da jagorancin mutane. To wannan abun fa aka mayar. To wanda ya mai da shi haka, to shi za ka lura. Kaga nazari ne wannan, sai ka yi bincike mai zurfi za ka gane me aka yi. Shi yasa wani gurin yake so mu gane sai ya gaya mana da yake ce alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini. Saƙon shine wa hadainahu najdain. Sa maka ido biyu, kalli idan ka duba adasa, ka dubi irin rufe-rufen da yake da shi da abin da aka saka. Ka ga ɗan wannan abu mai kama da kan biro insanil aini, in ka ɗaga kai sama duk girman sama sai ta shiga ciki, gaba ɗaya zai ɗauke ta. To ka ga wannan irin hikima take ciki. Sannan ya dinga juyawa, da bai kare ba wannan gurin-gurin ɗin da yake mutum ba zai iya bacci ba. Yanda ka san a ɗauki guduma ana duka haka yake, amma ka cire jin motsin aka yi.
Ya subhanallah.
Sannan aka sa masa ruwa mai gishiri, saboda mai so ya kitse ne, in ba wannan narkewa zai
Allahu akbar. Na'am.
yake juya. Sannan aka kawo fatar ido, ita kuma aka kewaye ta da wani gashi, aka zo gira aka sake kare ta. Duk akwai hikima a ciki. Duba me yasa aka yi.
Ya subhanallah.
Lisan, harshe, yanda aka yi shi da wannan kamannin da launin da irin zubin da irin tsokar, aka sa shi a tsakiya, aka yi masa murfi guda biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, aka sa haƙora aka kare. Ce akwai wanda yake da wani lura a wannan ce yana da gyara? To sai ke gaya maka tsarin shari'ar da ya ce ka bi ya fi wannan hikima.
Hasbunallahu.
Shi sai ce wa hadainahu najdain. Kaga wannan tunani ne. In ka sake dubawa ka kalli yadda aka yi kai, mutum ya auna nasa kan ya auna kan raƙumi, suna daidai ne?
Ya subhanallah.
Ya auna kansa, ya auna kan jaki, daidai ne? Ya auna kansa, ya auna kan saniya, daidai ne?
Ya
Sannan nasan da aka zo abun kwalliyar da aka sama sa masa ido daga gaba, ba a tsakiyar ka ba a ƙeya ba. Aka sa masa hanci ɗoɗar, aka ja gorar hancin, aka kuma masa ƙofofi guda biyu, aka liƙa masa kunnuwa a gefe, sannan aka tsaga masa baki, aka yi masa kwalliya, aka ɗauko ƙwaƙwalwa aka saka ta, aka sa mata mara daban-daban daban, aka rufe ta tafi 18. Sannan aka yi hanyoyi na shigar jijiyoyi masu kai saƙo da masu ɗauko saƙo. Wa'yannan sun shiga, wa'yannan sun fito. Sannan aka yi hablul warid. Duk abin da ka gani ko ka taɓa ko ka ɗanɗana ko wani abu ilashe ka, ana yi wannan jijiyoyin kamar garahuni za su ɗau abin su kai hablul warid.
Yanzu.
Suna kai mata, ita kuma za ta ba wa masu saƙo sai su kai ƙwaƙwalwa. Ita kuma a lokacin za ta wanke ta ba masu saƙo su dawo gaɓar da take da alhakin ta gani a wannan lokacin ba tare da ƙiftawa ba. To yaya Allah zai gano a gurin mutum irin haka?
Ya subhanallah.
Ƙwaƙwalwar nan kaga irin yadda take wannan saurin.
Ya subhanallah.
Ina za ka haɗa ta da wanda yake cewa kun fai kunu? Ita kaɗai in ka kalli ƙwaƙwalwa ta ishi gigita ka, kuma shi ya yi ta. Ya ce wannan kuma halittar ku abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi. To wannan shine nazari da za ka yi ka fahimci Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, tauhidi ya tsaya. Ba zai girgiza ba. A duk inda kake tafiya akwai wannan. Shine.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin.
Allah.